Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana African, ina so ku yi ƙoƙari ku daure ku tsaya ku saurari wani jawabi, ko mu ce yoyon jawabi da ya kuɓuta. Kun san Turawa suna yin bayanai na sirri a wuraren tarukansu na yanda za su yi dai su ga Afirka kullum ta kasa fin ƙarfin abincin da za ta ci, balle mu yi tunanin ci gaba. To ina son ‘yan uwana African, musamman masu jin harshen Hausa, waɗanda suke iya fahimtar abubuwan da wani ɗan uwanmu ma'aboci social media wanda ke ɗauko, wanda ke gudanar da bincike akan aliens, insha Allah. To shi ne ya ɗan samu wannan bidiyo, sai ya ɗan yi ta'aliki, ma'ana ya yi traduction, ya yi fasara da harshen Hausa domin al'ummarmu na Africa de l'Ouest, waɗanda mafi yawanci suna jin harshen Hausa, su fahimci irin ta'annatin da ke cikin al'amarin. Ya yi tarjamarsa daga Turanci zuwa Hausa. Kuma wannan manufofinsu ne, mafi yawancin mu African mun yi imani da wannan. Babban burin Turawa ne a kowane lokaci mu Afirka kar mu fi ƙarfin abinci. Mu zama da kamar almajirai da arzikinmu na ƙarƙashin ƙasa, amma kullum a wahala muke, a ƙasƙance muke. Yanzu zan yi ƙoƙari na bar maku ƙarin haske daga shi bakin abokin aikinmu, insha Allah, ku ji irin jawaban da yake da su. Daga nan al'umma da yawa za su ƙara fahimtar wani abu, abin amfanarwa, abu mai haske. Kuma irin waɗannan bayanan fa, kamar Turawa idan suna tarurruka na musamman akan Afirka ko akan duniya, akwai maganganu na sirri waɗanda ake ɓoyewa. Waɗannan maganganun ba su san za su fito ba a duniya. Sun fito ne bil'aks. Kenan alhamdulillahi, wannan ma wata nasara ce da Allah ke ƙoƙarin ƙara ganar da manyan magabatanmu na Afirka masu jagorancinmu su rinƙa jin irin waɗannan bayanan na firfitowa. Kenan kun ga dole diflomasiyyar mu ko kuma siyasar mu ta duniya mu ma mu gane inda aka sa gaba. Tunda suna tafi da mu ne a cikin zamba, suna ganin sun fi mu wayewa. Shi yasa za ku ga manyan makarantu na ilimi na Afirka, tsarin da suke da shi da na ci gaban ilimi da haɓaka ilimi ba shi ba ne yanzu. Da ɗan CE, ma'ana ɗan aji ɗaya, zai iya maka yare da Turanci ko da Faransai idan yana makaranta. Amma yanzu sai mutum ya samu bac ko diploma in ji 'yan Najeriya ko, amma kuma ba zai iya tsayawa ya yi yaren Faransanci ba ko ya yi yaren Turanci. Sakamakon duk sun ɓaɓɓata kowane irin tsari wanda ba sa son dai mu waye mu ci gaba ta yadda ƙasashenmu za su ginu su samu haɓaka. Kullum an fi son mu zama na tamkar almajirai muna bara, kuma muna da mahaukatan arzika ƙarƙashin ƙasa, ɗanyun arzika. Duk irin wannan tashin hankalin da yake tashi haddasuwa da sauransu, wasu lokuta da dama su ne suke ƙoƙarin su ga sun kitsa sa. To ga wani nan ma wanda yake so ya fara aukuwa a ƙasarmu. Wannan yaƙin da ake so a haddasa mana a ƙasarmu, ECOWAS da take son jawo mana bala'i da jangwangwama, mafi yawancin tunaninmu masu hankali waɗanda suka san me suke, ba wai za su yi wannan yaƙin ba ne don shugabanmu mai daraja mai girma Alhaji Muhammad Bazoum. A'a, za su yi shi ne don yankin yamma, ƙasashen yamma sun ɗaure masa gindi. Su za su yi finansan su, su za su masu meye, Allahu a'lam. Mu ba ma goyon juyin mulki a ba ma goyon bayan juyin mulki a ƙasarmu, amma kuma ba ma goyon bayan a yaƙi sojojinmu, domin cin zarafi ne, keta haddi ne, cin fuska ne ga ƙasarmu. Don haka muna fatan Allah ya kawar da wannan masifar, Allah kuma kar ya ba su damar yin wannan yaƙin. Domin mun san ko shi kanshi shugabanmu mutum ne mai daraja, mai kuma son zaman lafiya da haɗin kan al'umma. Shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ko shi kansa ba zai bar damar a yi wannan abun ba. To amma me matsalar? Ba lalle ba ne su saurari duk wani, saboda sun yi niyya. Dalilin wannan niyyar tasu shi yasa suke ƙoƙarin su ga duk sun kwashe wasu mutanensu na ƙasashen yamma da suke cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma fa banda sojojinsu suka kwashe. To muna fatan Allah Ubangiji ya tsare ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare Afirkar mu da ke cikin wani mawuyacin hali a kullum, domin ba mu kaɗai ba ne, duk Afirka ne, makirci ne kawai.
Muna yin duk abin da ya kamata domin mu tabbatar cewa Afirka ta tsaya a inda take cikin talauci. Tabbas hakan ya fi muhimmanci domin watayawar mu gaba ɗaya. To bari dai in muku gwari-gwari. Hakan fa yana nufin duk wani tattalin arziki da muke da shi da duk wata cibiya ƙungiyar duniya da ke da tattalin arziki, dukka mun koyar da su akan tsarin kadda a bar Afirka ta ci gaba. Kuma babu bambanci ko ƙasashen Turai Europe ne ko mu Amurka ko kuma China, duk tsarin iri ɗaya ne. Buƙatar mu ɗaya, Afirka ta kasance a cikin talauci domin mu ke da buƙatar albarkatun ƙasarsu. Yau wato wannan shine saƙon. Haka ne dukkanin manufar. Muddin ku Afirkawa suka yi wani abu saɓanin abin da muke so, Ina mai tabbatar muku duk wani more rayuwar mutumin da ke ƙasar Turai ko Amurka ko yankin Asia to ta zo ƙarshe. Hakan fa babban farashi ne da za mu biya. Ina mai baku tabbacin cewa Amurka ba za ta taɓa yadda hakan ta faru ba ba tare da an yi babban yaƙi ba. Don haka aikin mafi yawan manazartun Amurka ne su ga sun shawo kan Afirkawa domin su ci gaba da abin da suke yi, okay? Mu ci gaba da nuna musu cewa laifinsu ne kasancewarsu a cikin talauci. Ba laifinmu ba ne, laifinku ne kasancewarku a cikin talauci. To wannan shine abin da muke koyarwa a makarantunmu. Ba za mu taɓa iya jure ganin Afirka ta yi masana'antu ba, bare har ta iya fara samar da kayayyaki. Ok, za mu yi duk abin da ya kama don mu tabbatar hakan ba ta faru ba. Kuma yanzu zan nuna muku yadda za a yi don mu kare hakan. Muna da ƙasashen gabashin Asiya inda sarrafa masana'antu ke haɓaka. Tun a farko-farko muna da Japan da Koriya da Taiwan, ok? Suna haɓaka da gaggawa ta hanyar tsotsar ma'adanan ƙasa daga Afirka, kuma suna ƙara hawar da farashi. Bayan da waɗannan ƙasashe suka gama sarrafa masana'antunsu, to daga nan ci gaban tattalin Afirka zai ƙara karyewa. Wannan ita ce iya rawar da Afirka za ta taka, wato iya samar mana da ma'adanan ƙasa, amma ba samar da masana'antu ba. Kuɗin ƙasashensu kuma za su ci gaba da rashin daraja. Mafi yawansu su ne ƙasashen da suke maƙwabtaka da Sahara. Bayan ƙarewar mulkin mallaka, dole muna buƙatar sabon tsari domin mu tabbatar waɗannan ƙasashe suna nan a inda suke, ba su ci gaba ba. Don haka na farkon su shine tallafi. Ok, sai mu tallafa musu. Amma wane irin tallafi? Magana ta gaskiya, muna ba su tallafi ne don su ci gaba da mulkin murɗiya. To wannan shine asalin munafurci. Duk wani batun 'yancin bayyana gaskiya da siyasa da hauka, to rainin hankali ne kawai. Hakan za mu ci gaba da yaɗawa daga ƙasa zuwa ƙasa. Mu ci gaba da tura musu bashi. Duk kuma shugaban ƙasar da ya ce ba zai karɓi bashi ba, to za mu kashe shi. Ai batu ne na tattalin arziki. Shine abin da ya shafi yaƙin tattalin arziki. Mai arziki ya zartar da yaƙi akan talaka. Wannan shine abin da ke faruwa a ko'ina. Masu kuɗi suke sarrafa gwamnati. Tabbas haka ke faruwa. Ku da a ganin ku demokradiyya muke yi? Haba, ya kamata a ce kun girma. Su wa suke da dukkanin tallafi da kuma taimakon samun arziki? Mu mana, Turawa. Su wa suka fi kowa kasafin kuɗi mai yawa a duniya wadda suke tallafawa manomansu? Mu mana, Amurkawa da Turawa. Kun ga yadda muka mai da su almajiranmu? Muka bar su a cikin halin ha'ula'i? Yanzu sabon tsarin ƙungiyar kasuwancin duniya shine ya kulle su, ya hana kowannensu yunƙurowa.
Yauwa, ga duk wanda zai ci karo da wannan bidiyo da ake tarjama, ma'ana da ake traduction, fassarar jawaban wannan bature, ba wai sabon bidiyo ba ne. Kar wani ya sa a ransa cewa ko sanadiyar juyin mulkin Nijar wannan bidiyo ya fito. A'a, tsohon bidiyo ne. Kuma wannan manufa ce ba akan iya Nijar ba, akan Afirkar mu, akan ta ya ne za a yi kowane lokaci mu kasa haɓaka, mu zauna cikin yunwa da wahalhalu.